Sun yi zaɓe?
Ba bidiyo ke masu saboda kama sace shi.
Kai, ne dalilin su ba kamata mun bidiyo ba.
Yauwa, da muke tare, da muke magana?
Kina tafa da Mustapha Munzali.
Yauwa, wace mazaɓa nan muke?
Ɗorayi.
To ya yanayin zaɓen yake tafiya?
Eh to, komai dai yana tafiya alhamdulillah daidai, to amma akwai 'yan gyararraki kaɗan wanda ake ɗan samu daga hannun wasu wanda suke ejen ne haka na saurayen jam'iyyu haka.
To kamar gyararraki kamar yaya kenan?
Eh, suna ɗan so su ɗan kawo hayaniya ne, to amma insha Allahu ma'aikatan da suke aiki a gurin sun ba da haɗin kai, sun tattara su, sun kore su daga gurin, sun mammatsa.
In na fahimce ka kenan, ma'aikata sun kawo muku ɗauki a
Insha Allahu ba abin da aka gargaza, gaskiya sun yi ƙoƙari iya iyawarsu.
To kai ka dangwala, ka yi dangwalan naka kenan?
Na dangwala ni.
Da wa muke tare?
Na'am, sunana Mustapha Muhammad Awwal, aka popularly Dan Mama.
Nan a wace mazaɓa nake kenan?
Muna zama zaɓar Gwale a ƙarƙashin Ɗorayi kenan. Ƙarshen Gwale dai zan ce. Ɗorayi ƙarama mun firamare. Filin Ɗorayi firamare.
Ya zaɓen yake tafiya?
Eh to, ta zaɓe dai yana tafiya lafiya lau. Ana ta dangwale. Ma'aikata suna aikin su, dan kuma mu civilian mu muna ta abubuwan mu.
Ba wata hayaniya, ba wani wannan, ba wata 'yan matsaltsalu da ake samu, lafiya lau ake zaɓen kenan?
Eh, gaskiya 30 minutes ago haka an so a ɗan samu wata 'yan matsala daga ɓangaren agent haka dai. To amma saboda tsayuwar ma'aikata da kuma aikin su ya sa abin bai tasiri ba. Yanzu dai lafiya lau an yi settling kuma, saboda in kika duba duka gashi nan kowa yana kan layi ana ta dangwale.
Kowane akwatuna sun hallara ne, kowanne ana aiki da su?
Eh, kowane akwati ya riga ya zo, saboda duk da ni dai ban fito da wuri ba, amma mutanen da suka zaɓe da wuri sun ce ƙarfe 9 ma an riga an fara zaɓe.